Da ya ji wannan hadisin sai je ya same shi har gida, ya ce na ji hadisin da malam ya karanta yau, da haka wannan 30,000 da nake bin ka na yafe.
Ake ba a buƙatar su. To su muke ta ɗauka yanzu, muke ta tafiya, ko malamai ba sa kwakwar mutane a nan, har 'ya'yan musulmi sun ɗauka tsiraici, raye-raye da abubuwa shine daidai. In an zo aure, uwar miji ta fito, uwar amarya ta fito, uban miji ya fito, uban amarya.
Na daina tafsiri a Kano tun 2018 da na je Nijar, wani gari Gaya, can gaban Kamba, in ka nan ta Kebbi State. Bayan na dawo kuma 19 sai COVID-19, ina jin 2020 ma ba a yi tafsiri ba, online aka. Da haka 21 kuma sai na tafi Kaduna, ƙaramar hukumar Ikara, na yi tafsiri a 20, 21, 22, 23 da 24. Da 25 kuma sai Allah ya sa na ƙara dawowa Kano. La'alla wata rana kuma na ƙara barin Kano. La'alla kuma ba zan bari ba. Amma dai a yanzu ina jin ba zan ƙara bari ba. Haka ne ko? To amma dai shi so ake duk inda ka je, ka yi ƙoƙari ka zauna da mutane lafiya. Domin kuma da ka sani yana da iyaka. Zaman mu a duniyar nan ma yana da iyaka. Wani ya ce mana albaka a takallubu shams wa gurubuha min haythu la tumsi. Abin da yana kowa da wama a wannan duniyar shine rana ta fito ta gabas ta faɗi ta yamma. Wata in ta fito ta faɗi ta fito ta gabas kafin ta faɗi ta yamma mun kai ka lahira. Wata rana in ta faɗi ta yamma kafin ta fito ta gabas mun kai ka lahira. An gane? To don haka komai yana iya canjawa. Bayan na bar Ikara da Potiskum zan je, wani dalili yasa ban je ba, yanzu mu gashi muna tafsiri a Ƙofar Wambai. Amma kamar na gaya ma, duk inda ka je ka zauna da mutane lafiya kuma ku rabu lafiya. Mutanen Ikara ba idan suna gabana ba, na sha faɗa. Abu biyu yana sa yasa nake son tafsirin Ikara. Abu na farko shine yadda muke mu'amala da 'yan kwamitin, mutane da suke da kirki da karamci da sanin ya kamata. Na biyu kuma al'ummar garin yadda suke taruwa don wannan tafsirin. Suna taruwa ta ban mamaki, irin da taruwar da na san sai dai ka haɗa ta da irin su tafsirin su Malam Kabiru Gombe da su Malamin Professor Sani Umar Rijiyar Lemo, irin su Dr. Bashir, sai dai ka haɗa wannan taruwar irin wannan. To wannan abin ya sa ina son tafsirin Ikara. Sannan abu na uku, wuri ne da tafsiri yake ko kuma karantarwa take amfani. Misali, wani zai ce ma malam, wallahi matata yanzu tun da take zuwa wa'azi ta canja, tana kaza tana kaza. Ko wata matar ta rubuto ma takarda, malam Allah ya saka ma da alkhairi, wallahi mijina ya canja, yayi kaza yayi kaza. Lokacin da muka zo ƙarshen suratul Baqara, wanda tafsirin su ne wannan na ci gaba, amma dai na koma daga farko, duk da mun dai Ali Imran da su ɗan kaɗan, amma a nan daga nan na fara, kuma saboda karatun da ne a can shi sa na fara a nan. Na yi magana akan in kana da usratin fa nadiratun ila maisara. Na faɗi hadisan da manzon sallama ya ce idan kana bin mutum bashi sai ka yafe masa ko ka jinkirta masa, Allah zai saka a inul al'arshi ranar alkiyama. To abin da ya burge ni da wannan tafsirin na wannan rana, wani bawan Allah yana bin wani naira 30,000. Da ya ji wannan hadisin sai je ya same shi har gida, ya ce na ji hadisin da malam ya karanta yau, da haka wannan 30,000 da nake bin ka na yafe ma. Mun yi magana akan kyautata wa iyali, cewa in wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu, da hadisin cewa mala'iku biyu suna sauka duk safiya suna Allahumma a'ti mumsikan khalafa wa a'ti mumsikan talafa. Wani bawan Allah ce malam da na ji wannan hadisin sai na ɗauki kuɗi na ne iyali na hidima. Yace amma kafin na je sallar tarawihi na samu ninkin wannan abin da na kashe a gida sau 10. Ma'ana suna kwatanta aiki da abin da ake ji na wannan karatu. Kuma wannan zama da muka yi da su lafiya, sai ga su da tawaga sun kawo min ziyara don su ga yadda muke tafsirinmu na Abdulrahman ibn Auf. Nan malam na magaji ne a kusa da ni, wato yana da ƙoƙari sosai. Tun ina Ikara, kullum aka sha ruwa sai ya kira ni ya mun barka da shan ruwa. Ba na jin ina da wani mutum da zan ce kullum sai ya mun barka da shan ruwa, kuma ba ɗana ba matata ba. Ina jin sai malam na magaji. Kuma idan ya kira ni ban ɗaga ba, Sai ya ƙara kira. Na san ni na daga cikin abin da nake da matsala da shi shine waya, saboda ni waya ta kullum a silence take. Da haka tana jikina zaka kira ni ban ji ba. Amma wallahi yana da juriya ko bai taɓa damuwa ba. In ka matsa da shi akwai wato wannan al-mufassirul jalil kenan a Ikara, mai tafsiri ne na gaske. Limamin juma'a ne Malam Ya'u Ja'far, yana da ilimin addini yadda ya kamata. Kuma lecturer ne a Federal University ta Dutse, ah sorry, ta Dutsen Ma. Lecturer ne kuma yanzu ina jin PhD yake, yana dab da gamawa. Ya yi digiri na farko, ya yi na biyu. Wannan shi ma katon dal ɗin nan da shekara mai zuwa za mu danna mai dal mu ringa ce mai doctor. Muna ganewa? Kullum iya gari yana wajen tafsirin mu, yana da sauƙin kai yadda ya kamata. Sheikh Malam Ya'u Ja'far. Dan ba zan faɗi sunan tsirara ba sai na ƙara da Sheikh Malam Ya'u Ja'far al-Mufassirul Jalil al-Allamatul Lihiri. Na gode. Wancan kuma Malam Zakariya ne, ga Qur'ani ga Larabci. Masanin Arabiya ne, mahaddacin Alƙur'ani ne, ga dai akwai ɗaya daga cikin iyayensu. Wata ran mun kai mai ziyara da ni da Malam Adam da wani Alhaji Badar da ya zo jiya. Muna zuwa sai Malam Adam ɗin ya ce, sai ya ce ya sunan wannan? Aka ce Adam. Sai ya ce inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam. Ya ce kun san wani abu guda ɗaya a gurinsa na ji wannan ƙa'ida. Ya ce an ambaci Annabi Isa su 25, an ambaci Annabi Adam su 25. Shine inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam. Kasan da ya gada. Dan ka san mu inda Qur'ani ne sai mun ji kana irin wannan abubuwan za mu gane Qur'anin da sosai sosai ka ji shi. Sannan ga Alhaji Abubakar nan, akwai kirki. Muna gane, kasan da aka ce Alhaji, mun san dai akwai naira. Shi saboda naira ma yana da wani katon gidan bene ma ya ƙi yadda ya shiga cikinsa saboda akwai wadatar wuraren da yawa. Kullum na je Ikara gidan da yake ban sha'awa. Da ce sun yi dabara sun ban wannan gidan, sun ce sun ban mun, da yanzu na koma Ikara. Yana da kirki. Kullum na je Ikara in dai yana gari shine zai zo ya tuka ni ya kai ni gurin tafsiri ya dawo da ni safiya da yamma. Sannan akwai malam ɗan agajinmu wanda su suke raka ni, kaga ya girme ni amma dai yana girmama ni, na mutunta ni. Kuma in dai kaga bai zo tafsiri mun tafi daga gida ba, to gaskiya ranakun ba su da yawa. Sannan akwai direban da suke tare da shi. Duk da suna tafsirin su an kai musu malami Ikara da yake tafsiri, amma sai ga cewa alaƙa ta da su sai sun yo takanas ta Kano. Muna gane ha? Sun zo sun ga wannan yadda muke tafsirin namu, kuma sun zo sun gan mu mun gaisa da su. Roƙon da nake wa Allah maɗaukin sarki shine saka musu da alkhairi. Kamar yadda muke wannan zumunci da su, Allah ya sa wannan zumuncin namu ya tike da mu har zuwa gidan aljanna. Idan mun yi wa juna kuskure, muna roƙon Allah ya ba mu zuciyar duka mu yafe wa juna. Allah maɗaukin sarki ya sa aljanna makomin mu. Allah maɗaukin sarki ya taimaka musu, ya taimaki garin Ikara, ya sanya albarka da wadata a ciki. Saboda garin Ikara gaba ɗaya wallahi in dai ba wai a ɓoye ba, ni ban san wani mutum a Ikara da baya sona ba. Yanzu kullum ka duba in muna tafsiri sai ka ga mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu suna rubuta malam mun yi takaicin ka baka zo, malam mun yi kaza, malam mun yi kaza. Kuma ɗaiɗaikun mutanen Ikara suna kira na duk saboda wannan tafsiri. Kuma fatan su da burin su yadda za ka tambaye su shine shekara mai zuwa a ce musu na tashi daga Abdurrahman ibn Auf na sake komawa Ikara. Na'am? A za a tambaya. Allah ya shirye da mu. Kuma wannan ita ce ƴan uwantaka ta addini. Kuma ita ce ƴan uwantakar da Allah maɗaukin sarki, ƙaunar Allah maɗaukin sarki ke sa mutane a inuwar al'arshi a ranar alkiyama. Wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Allah ya karɓi ibadunmu na azumi, tafsirin da muke Allah ya karɓa mana. Allah ya sa aljanna makomin mu. Allah ya biya mana bukatunmu. Allah ya fi mana laifukanmu da kurakuranmu. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jabir.
Ban abin da ya dame mu yanzu wato shine jagorancin musulmi ba kasafi ake nutsuwa ba. Malamai a yafe ni sun bar abin da ya kamata su yi wa al'umma annabi sai na wakiltar annabi alaihi kan al'umma nan. Abin da ransu yake so kawai shi suke mai da hankali a kai. Sun ba al'umma ana ta ruguje ta, ana lalace ta. Jahilci ya ci lakar mutane.
Ba su san addinin ba. Dan da aka zo aka kaɗa su sai su tafi, har ɗaukan addinin suke ci baya. Abin da ya kamata su fahimci ci gaba ba shi suka fahimta ba, sai suka fahimta ba. Annabi alaihi salamu abin da ya ɗora mu a kai cewa za mu bi tafarkin wanda suka gabace mu ɗani ɗani taka taka. Me yake so ya ce mana alaihi salam? Wato a al'adu da halaye shi ke jan hankalinmu, kar mu yadda miyagun al'adu da halaye na wanda ba musulmi mu ɗauke su. Amma abin da ya shafi ilimi da ci gaba bai hana mu ba. Yanzu musulunci zai hana mu hawa mota? Zai hana mu ɗinki da keken ɗinki mu ce allo in za a yi ɗinki sai da ƙayar aduwa za mu yi? Bai hana wannan ba. Amma abin da ya hana miyagun halaye mu ɗauke su ba su ake ba a buƙatar su. To su muke ta ɗauka yanzu muke ta tafiya, ko malamai ba sa kwakwar mutane a nan, har 'ya'yan musulmi sun ɗauka tsiraici, raye-raye da abubuwa shine daidai. In an zo aure, uwar miji ta fito, uwar amarya ta fito, uban miji ya fito, uban amarya ta fito, dukkaninsu a bainar jama'a su shiga ba mai kyau ba. Sannan ango ya fito, amarya ta fito a bainar jama'a, ana kaɗe-kaɗe suna rawa, suna ganin ci gaba suka yi, suna ganin wani ci gaba. Wanda ya ce ba wani ba a ɗauka ba shine ci gaba. To kaga an bar mutane sun jahilce, hankalinsu ya ɓakyalce, ba su san ma meye ci gaba ba, sun zama birirrika. Dan biri shine duk abin da ya ga ane zai ɗauka. Me hikimar yi babu. A zo a tadda mutum da shekarunsa da komai, wai ya girma ya shekara 80, wai zuwa ajiye masa wani katon kek wai ya zo ya yanka. A kan me? In batu ya yanka kek, in ka yanka kek me ka yankawa? Me hikima, me ya karu a cikin yanke kek? Kowa ya yi wannan? Babu. Allah ji kan Malam Yahaya. An taɓa kiransa, akwai wanda a nan Kano babba ne ya cika shekara 80, ce za a yi jawabi ya cika shekara 80. Malam ya ga an ɗauko ƙaton kek, ya ce me zan gani? Ce kek. Ya ce Alhaji, in ka yanka kek ɗin me ya fa'ida yanka shi? Ya ce ni ma ban sani ba. Baka sani ba dan kaga ane kake me za ka gaya wa Allah ya tambaye ka gobe kiyama? Ya ce to na fasa. Duk wanda yake yanka kek in Allah ya tambaye shi saboda me ka yanka me zai ci? Ragon sunanka ka yanka ko dan ka ga kafiri ne kai maka ke yi? Haka ko ka zama raƙumi da akala. Ce da ka shekara 80 ai sai ka auna shekara nawa ne baka balaga ba, ɗauki shekara 18. Saura nawa? Akwai shekara 60 kusan da biyu. Wannan shekara 62 akwai kwana 360 60 dukkaninsu a ciki ka auna ka gani me akwai saɓon da kai wa Allah a cikin kowace rana, an ka tattara su da zunubi nawa zaka, wani tuba kai wa Allah akan wannan. Sannan a cikin wannan shekarun da kai menene abin da ka bi Allah a cikinsa? Wace godiya kai wa Allah da ya karɓi ran sa'anninka da yawa kai ya baka? Wani alheri kake ƙarawa wanda za a wayi gari ka ci riba zuwa duniya, duniya ba ta riba da kai ba? Me kai ƙare da shi a wannan yanka ɗin? Haka fa muka lalace muka zama malamai sun kyala mutane suna yin wannan, ba daidai ba ne. Amin. Allah sauke mana, sauke mana.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine takaitaccen abin da ya samu a cikin wannan shiri. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.